A relationship, kar ka zama too available, kar ka zama too desperate, kar ka zama mai gaggawa, kar ka zama mai bada lokaci da yawa. You understand? Ita mace duk lokacin da ka bata lokaci da yawa, bata ɗaukan ka da muhimmanci. Yadda take baka girma zai fara raguwa. Za ta fara ganin cewa now kana bata lokaci da yawa, yanzu kana son ta da yawa. You understand? Tunda kana son ta da yawa, ita kuma ta fara rage son ka, because ita mace duk abin da ta samu da sauƙi da arha bai da muhimmanci, abu kaɗan ya fi muhimmanci a gare ta. Yanzu kana bata lokaci da yawa, now baka kai ka ko da kana da aikin yi, za ta dinga kallon ka ɗan zaman banza. Kana son ta da yawa. Tunda kana son ta, ita kuma mace bata iya handling soyayya ba, musamman wanda yake son ta. Ita ta fi so ta nuna maka soyayya, you understand? Because namiji ya iya handling soyayya. Idan mace ta nuna wa namiji soyayya da yawa, to yana iya mata alheri, yana mata alheri, zai kuma appreciating, zai yi godiya. Amma mace in ka nuna mata soyayya da yawa, za su ji daɗi, you understand? Za ta yi alfahari. Amma daga ƙarshe kuma za ta fara rage son ka, za ta rage girmama ka, za ta rage damuwa da kai, because za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji mai rauni. So ka ga illan bada lokaci da yawa kenan a soyayya. Illan bada lokaci da yawa a soyayya yana da illa, you understand? Yarinya tana tura maka saƙo a WhatsApp, boom, ka tura mata. Kana "Salamu alaikum", "Wa alaikum salam", ka ringa magana, kana bata too much attention, kana rubutu da yawa, ta gane kana da gaggawa, kana son ta da yawa. You understand? Wani lokaci za ka tura rubutu ta duba, ba za ta yi reply ba. Wani lokaci tana online tana hira da wanda baya bata lokaci da yawa, kai kuma kana ganin message ɗinka ba za ta tura ba. Saboda me? Duk wanda yake bada lokaci da yawa, duk wanda ya zama too available, yana da desperate, yana da gaggawa. Duk wanda ya zama yana da gaggawa yana saurin isan mutum. You understand? Ko mace ne tana da gaggawa, tana komai tana nuna maka abu, za ka ji ka gaji. Shi haka yanayin ɗan adam yake, musamman ma ƴa mace. Yanzu za ta gaji da kai. You understand? Wannan na farko. Na biyu shine duk abin da ka ce eh, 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 ba ka so ka ce a'a. Kullum ka zama yes man, Mr. Nice Man. Wai kai kana son kar ranta ya ɓaci. Duk da Allah ina son ka siyo min, in za ka zo hira siyo min kaza. Eh, eh, to ba damuwa, ba damuwa. Za ka siyo ko da a ce baka da shi. Kar ka yi, kai dai kar ka bata kunya. Za ka yi sauri ka je ka siya. Kai kana sauri ka birge ta saboda kar ka ɓata mata rai. You understand? To ita fa mace ta gane, za ta ringa maka kallon cewa kana son ta ne shi yasa kake mata wannan. Daga nan ko da ta yarda za ta yi soyayya da za ta yi manipulating ɗinka ne. Za ta ringa baka umarni kamar ƙaramin yaro. You understand? Mutane kuma a hankali mutane za su fara gane cewa wannan yarinyar ta raina saurayinta fa ko ta raina mijinta, saboda tana sa shi abun da bai kamata ta yi ba. Tana mishi magana anyhow, saboda tun daga farko ka zama yes man. Duk abun da ba za ba kalmar a'a a bakinka. Akwai ilimi a cewa a'a. Lokacin da mace tana neman abu ka ce mata a'a, ko da bata ji daɗi ba, ta ce wannan namiji ne. Masculinity ne, alamar namiji kenan. Ya ce a'a, yi haƙuri a ce a'a. A'a yana da daɗi, yana ƙara a'a. Mace tana respecting namijin da zai ce mata no, ya ce mata a'a. Ko bata ji daɗi ba, za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji. Haka mace take. Ko da ba ji daɗi ba. You understand? Za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji wanda yake tunani, wanda yake da kaifin hankali, yana da kaifin basira. Kana zuwa gunta ne hira gun mace, sai ta ce maka a'a, kar ka ringa zuwa ranar Friday. Ranar Friday ne take zuwa free, take da free. Ka yadda kuma ka bi ta, za ta ce wannan namiji yana da rauni. Na gwada shi kuma na yi nasara a kan shi. Ce maka ranar Friday, kai namiji ne, ka ce mata a'a, kai ranar Friday ko da kana da lokaci, ka ce a'a, ni ban da lokaci ranar Friday, zan zo ranar Asabar, Lahadi, sai ka canja rana. Ka nuna cewa kai ne kake da umarni, kai ne kake da tsari da dokoki, kai ne ya kamata ka gaya mata, ba ita ya kamata ta gaya maka ba. Kwanakin nan da ta gaya maka, ita za ta gaya maka, kai ne ya kamata ka ce mata ga ranar da kake so. You understand? In tana bata da lokaci ranar Friday, kai sai ka sa rana a matsayinka na ɗa namiji. You understand? Idan mace tana gwada ka ta yi nasara a gwaji, to daga nan fa ta yi nasara a kanka. Sai dai manipulations, sai dai duk abin da ta gaya maka kai dai ka bi maganarta. Amma ba za ta bata haƙuri ba in ta yi laifi, sai dai ka bi ta haka, sai dai ka bi ta. Ba kuma ba ta nuna maka soyayya ba, ko ba ta karɓi gaskiya ba, kuma ba ta karɓi laifinta ba. In dai ta yi manipulating ɗinka, sai dai ka ta haƙuri da ita, amma ba za ta bi ka ba. So don't be available. Tana kira, boom, ka ɗauka, ka kira. Ba ka ƙara 5 minutes. Wani lokaci ma ka zama deliberately busy. Ka zama genuinely busy. Ba za ka iya zama busy ba all the day ba kai ta kira ka kana gun aikinka, sai ran da ka dawo ta gane cewa wannan kana da wani plan, kana da wani aikin yi. Akwai abun da ka ɗauka da muhimmanci fiye da ita.
Amma kullum kai baka so ka bata kunya, komai kana sauri ka yi shi. Haba, ai mace za ta yi manipulating ɗinka. Duk wanda yake son littafi na guda bakwai, ya ɗauki namba na ya min magana a WhatsApp. Insha Allah zan gaya mishi kuɗin littafin, kuma littafin yana da kyau sosai insha Allah.